الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسولا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da ganin wannan safiya ta 27 ga watan Ramadan, ranar da muke rufe tafsiri insha Allahu. Ko menene aka sama wa'adi, to wa'adin zai zo ya cika insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ka anshi ayyukan da muka yi na alkhairi tsawon wannan wata. Kurakurai da muka aikata, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yahe mana don kana alhayyul qayyum. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba bakon malami da ya kawo mana ziyara, Malam Mustapha, wanda ya saba kawo mana ziyara a wannan makaranta. Ina ganin idan ban manta ba, shekarar da ta gabata ma ya kawo mana ziyara. Lokacin da ya fara zaunawa sai yake ce mai, "Allah sarki Malam Buhari, na tuna da Malam Atiku Bello Madina waccan shekara, irin wannan rana muna nan zaune tare da shi." Allah Ubangiji ya gafarta masa. Idan namu lokaci na mutuwa yayi, Allah ya muna arziki na cikawa da imani. Malam Mustapha, Allah Ubangiji ya biya ka aljanna. Ni ma da ni ne mai gayyata ɗin ya riga ni isowa. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya kiyaye, gayyata da kuma lokaci. Allah ya saka maka da alkhairi. Kai tsaye zan ba malam abin magana domin ya fara yi mana nasiha kamin isowar sauran malamai da suka ce za su kawo mana ziyara insha Allah ta'ala. Muna ɗaukan isowar Malam Usman Baliyo, muna ɗaukan isowar Farfesa Sani Sagiru, Malam Sama'ila Liman da dai sauran wasu bayan Allah da suka ce insha Allah ta'ala za su yi ƙoƙari su ɗan leko. Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa. Malam, za mu baka mintuna na farko-farko domin ka fara share wannan fage da kalaman nan na alkhairi ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi da iyayena mata, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai ikon komi, mai ikon kowa, mai ƙaddara al'amura yadda ya so a lokacin da ya so, wanda cikin hikimarsa da tausayawarsa ya kawo mu wannan gida mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda ya assasa wannan gida har suka samu ƙurratu ain, yana karantar da al'umma musulmi mata da maza akan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu albarka. Waton sadda duk ni zo nan sai babu abin da nake tunawa da shi irin dukkan uwa da uba suna son su samu ɗa mai albarka, ƙurratu ain. Kun ga iyayen Malam Buhari, sai mu ce ya zama musu sanyin idanu, domin duk uwa da uba suna son su samu ɗa mai ilimi wanda ke waton karantar da al'umma musulmi irin haka. To bari in ɗan gutsuro muna wata ƙissa ta uwa da uba waɗanda suka haihi ɗa mai albarka irin haka. Allahu Akbar. Waton kamin malamai na su zo, bari in ɗan gutsura muku wannan kissa kaɗan ku ji. Don haka ya ku iyaye na mata, ku yi ƙoƙari ku tarbiyyantar da ɗiyanku su zama muku sanyin idanu. Tarbiyya tana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma karki ce a'a, ke ƙilan ta yiwu miji yana wajen biɗa abincin da zai kawo muku ku ci, ya bakki da ɗawainiyar yara. To kashi 70% uwaye mata suke tarbiyyar yara. Misali ne nan Allah ya buga muna. Wata rana akwai wani bawan Allah wanda ake kira Abdurrahman Al-Faruk. Sai ya ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da a ce mutum ya shiryu saboda kalamanka ko wa'azi ko nasiha ko menene kake yi, mutum ko ɗabi'unka wani ya gani ya yi koyi da kai har ya shiryu. Mutum ne ƙilan, bari in ba da misali, mutum ne ke, yaro ne ke shan taba, nan taba kusa, sai ya ji kana wa'azi, kullum kana wa'azi, kana faɗin almubazzaranci bai da kyau, ku bar shan taba, ku bar shan kaza, ku bar yin kaza. Sai ce daga ranar nan shi ya yanke da taba, ya bari. Kun ga kai mai nasiha, mai wa'azi, kana da lada nunkin ba nunke, ba tare da an tauye ma shi wancan da ya gane gaskiya an tauye mai tashi lada ba.
To haka ta faru. Wannan bawan Allah Abdurrahman al-Faruk sai ya hita zuwa jihadi ya samu koda mutum guda ya shiryar da shi. Wasu malamai suka ce a'a, ya hita jihadi ne saboda ya samo abin da za su ci da shi da matatai. Wasu malamai suka ce a'a, ya tafi neman abin nan ne, ya tafi kasuwanci ne. To duk dai jihadi ne. Sai ya bar matatai da ciki ya wuce, ya ɗauko dirhami 30 ya bata. Kamar yanzu a ce mutum zai yi tahiya ya ce to ban san sadda zan dawo ba, Binta ga 30,000 ko 300,000, don Allah ki yi ƙoƙari ki yi hankuri da su ki ci abinci. Sai ya wuce. Bayan ya wuce ya tahi. Ga wata ruwaya an ce ya yi shekara 30 bai dawo ba, ya batta da ciki. Shekara 30 ai yaro ya girma, tunda wata 9 ne, kuma ba a san ƙilan ya batta da cikin wata 2 ko 3. Ranar nan sai gashi ya dawo. Yana dawowa sai kwankwasa gida, gashi da doki ne ga hannu. Sai ya tura ƙofar gida, yana turawa zai shiga, sai ya ji wani yaro ya hito. Sai ce kai maƙiyin Allah, don me za ka shigo muna gida? Shi kuma ya ce kai maƙiyin Allah, me ka kai cikin gidana? Waye ya ce kai maƙiyin Allah, don me za ka shigo muna gida? Eh? Wa? Ɗan shi. Ya ce kai maƙiyin Allah, don me za ka shigo mana cikin? Ya ce kai maƙiyin Allah, me ka kai cikin gidana? Allahu Akbar. Shikenan sai yaya ta gami sun kai ta rigima. Ya ce wallahi ba ka shiga gidan. Ya ce wallahi sai na shiga, tunda gidana ne. Sai makwabta suka ji suka hito. Ha, su ma makwabtan ga ta yi ba su san shi ba. Su suka ce bawan Allah, me yasa za ka shiga gidan bayan Allah ga? Ya ce wallahi gidana ne, sai na shiga kuma. Aka yi ta takaddama. Ana cikin haka sai uwar ta jiya, sai ta hito. Ya ce yana cewa ni Faruku ne, don haka gidana ne. Sai ta jiya, sai ta ce a to ga mijina can ya dawo. Sai ta hito. Tana hitowa sai ta ce ku kwantar da hankalinku, kowa ya maida takobi na cikin kube. Ta ja mijinta ta yi cikin shi, ta ce kai kuma ta yi ka kwanta. Ɗa kenan, je ka kwanta. To shi wanga ɗan ana kiran shi Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'a bin Faruk. Ita kuma ana kiranta Ummu Rabi'a. Shikenan suka je, shi yaro ya je ya kwanta, ita kuma ta ja mijinta sun ka shiga ciki suna ta labari. Ya kun ka kwashe kaza da kaza. Ta ƙi dai faɗa mai cewa hawan ga ɗanɗan shi ne, sai ya shaida da kai ne. Suna ta labari can za a kwanta, sai ce ashin na bar miki dirhami 30, misali ka ce na bar miki 300,000, ya ke da su? Sai da ce a'a, bari haddasa a zai ma bayani. Shikenan sahiya ta waye, Da asuba sai ta tashe shi, ta ce sai ta da su, ya ce ta ce ta zuwa je sallar asuba. Shi wannan yaron ya riga ya hita ya tafi masallaci, ya wuce masallaci. Malam Faruku ya shiga ya bi sallah. Bayan an ƙare sallah sai ya ga manya-manyan malamai sun zo sun kewaye yaron gada suka takaddama da shi jiya. Manya-manyan malamai an ɗauko littafai karatu ɗaya ke ta basu, yana ta basu karatu. Sai ba Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe an ka samu wani gagarumin malami haka cikin garin gaban sani ba? Yana ta basu karatu, shi ya koma wuri guda ya zauna. Da aka ƙare karatu sai ya tashi sai ya yi gida. Shi wanga dattijon yana zuwa gida sai na tambayan mata ta, ya ce kai wallahi garin ga ya ci gaba. Ta ce min faru halan? Ya ce wani gagarumin malami ne gani wanda kowa na alfahari da shi, mutane da yawa manya-manyan malamai ga sun zauna yana ba su ilimi. Ya ce wallahi na ji daɗin haka. Sai ta ce mai jiya ka yi ta takaddama da wani yaro? Ya ce i, saurayi matashi. Ta ce i. Ya ce i. Ta ce to wannan yaron da ka ga yana ba da karatu ɗan ɗanka ne.
Ɗan kwamitin marayu. Na sa shugaba, na sa sakatare, na sa mama.
Ɗan ɗanka ne, shi ne ka banni da ciki nai.
Da mallama Aisha.
Sai ya fashe da kuka, ya yi ta kuka, yana hawaye, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, ya ƙara gode ma Allah. Sai ce ɗana? Ta ce ɗan ɗanka ne. Ya ce mi suna ne? Ta ce ana kira rai Rabi'a. Sai ce to ai na ji ana ce mai Rabi'atun ra'ayi. Sai ta ce ƙwarai da gaske. Ta ce saboda karatu nai duk malaman Madina, cikin garin Madina ne wanga abu ya faru. Ta ce duk malaman Madina idan wata matsala ta ɗaure musu kai sun ka rasa shin yaya za su yi, shi ake kira a ce to da Allah mi an ra'ayinka ga wannan matsalar tamu? Sai ya faɗa musu. To shi na sa an ka mai Rabi'atul ra'ayi, kuma wannan ra'ayin nashi shi za a bi. Allahu akbar. Shine sai ta ce mai to jiya ka ce mini ka tambaye ni 300,000 da ka bar mini. Ya ce eh. Ta ce to kaga inda ni kashe maka kuɗinka, ban ci ba ban sha ba. Duk inda ni ji wani babban malami mai karantarwa, wallahi ina ɗaukar yaron ga in ta in kai shi ko birnin Sin ne ko China, duk inda za a tai a kai yaron ga in kai shi ya ta nemo ilimi sai na kai shi. Ta ce ɗaukar shi ni kai da na ji wani babban malami wanda yake ba a saba da shi ba, an ji ana ji da shi, ɗaukar yaro na nika in je in kai shi ya nemo wannan ilimin. Allahu akbar. Ta ce to ka ji inda ni kashe ma kuɗinka. Inda ke tawa. Allahu akbar. Ya ku ‘yan uwana mata, iyayena, ga Allah ku tarbiyyantar da ɗiyanku, ku rinka tura su makaranta. Wannan bawan Allah ya ji daɗi, ya yi ta murna, ya sa mata albarka, ya sa ma yaron albarka. Yaron na dawowa ta ce mai kai Rabi'a, wanga babanka ne, shine kun kai ta takaddama da shi jiya. Sai yaro sun ka runguna juna suna ta kuka. Rabi'a ya ji daɗi, babanai ya tafi jihadi ya dawo, sun haɗu, ya ga irin yadda an ka bashi, shi kuma ya ga irin yadda an ka bashi ilimi, ilimi kuma tsaftatacce na sunna. Duk kewayen nan ba wanda, duk kewayen Madina ba wanda ya kai wannan yaro ilimi. Kun san wani abun ban mamaki, abun jin daɗi?
Kun san ana faɗin Imamu Malik. Wallahi Imamu Malik ga Rabi'atul Ra'ayi yayi karatu. Imamu Malik, saboda karatun Rabi'atul Ra'ayi, Imamu Malik ya zo nan kusa ga gidan Rabi'a nan ya sauka, yana kwasa ilimi. Don Allah, me haka daɗi? Wallahi babu. Mai tabbatun kyale-kyalen duniya. Walal akhiratu khairun wa abqa. Haka ne ko?
والآخرة خير لك من الأولى.
Walal akhiratu khairun laka min al'ula. Rayuwar lahira ta hi rayuwar duniya. Don haka mata, mun san cewa muna ku ne uwayen yara. Kun ji dai irin wannan kissat. Don Allah ku yi ƙoƙari ku tarbiyyantar da yaran ku, ku rinka kai su makaranta su samu ilimi. Yanzu in muka tara yara muna karantar da su, muna ce musu, "Mi kaka son ka zama?" Sai ce likita. "Mi kaka son ka zama?" Sai ce soja. "Mi kaka son ka zama?" Sai ce pilot, mai hawan jirgin sama ya tuka mutane. Ba yaron da zaka ji an ce, "Mi haka son ka zama?" Ya ce zai yana so ya zama babban malami mai karantarwa. Saboda mi? Saboda mun ɗauki duniya ita a wani abu. Kun san wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka matsa ma manzon Allah cewa su fa ga su 'yan babban gida, amma su an basu sai sa tuhahi waɗanda yake ba su yi alfahari da waɗannan tuhahin ba. Ya manzon Allah, kai ko gina gold kaka son a yi maka abin ga, kai manzon Allah ne, ka ban mu haka nan, matan masu kuɗi sun yi mu hita, don me za ka yi muna haka ya Rasulallah? Suka matsa ma manzon Allah cewa ya rinka sai musu tufahi na ji da gani, ya yi gina gida ta ji da gani. Suka matsa ma manzon Allah akan haka. Sai Allah ya aiko mala'ika, kuma manzon Allah abun yana damun shi ƙwarai da gaske, yana damun shi, yana bata mai rai. To ku tsaya ku ji. Sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu. Matan manzon Allah za a faɗa mu ga magana, mu saurara, mu tsaya, mu saurara, mu jiya da kyau, mu san duniyar ga ba komi bace don Allah, ba komi bace. Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu saboda wagga matsalar tsakanin manzon Allah da mata ne, suna son duniya, su duniya suka so, don haka suna son a ba su duniya, a yi musu gini irin na zamani, a yi musu upstairs, su zan suna hawa gidan sama suna saukowa, su rinka competition da matan masu kuɗi. Ce mu 'yan babban gida ne ya Rasulullah, ka bar mu haka nan. Eh, don mi? Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa, kuma ɗiyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Ina alaran mai yayi? Sai Allah ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa ma matanka, in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fata'alai umatti'ukunna mata'an hasana wa usarrihukunna sarahan jamila. Kun ga wannan ayar? Wallahi duk in ana karantar da mata ana faɗa musu ita, dole hankalinsu in ya kai sama dole ya dawo suwa Allah ɗa'a. Allah ya ce ma ya kai wannan annabi, gaya wa matanka, in Turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alai. In dai kawar duniya kuke so, kun ce a yi muku gini na zinari, a yi muku, a sa muku, a yi muku abin nan upstairs, a ba ku tuhahi ku sa yadda kun ka ga dama, duk abin da kun ka ga dama ku yi, don kuna ganin masu kuɗi suna yi, kuma kuna son ku yi haka nan. Sai Allah ce to in rayuwar duniya kuke so, wazinataha da ƙawace ƙawacenta, kuna son ko da wani lokaci kuna sa zinariya, hauru zinariya, faruta zinariya, wuya zinariya, ɗan kunne zinariya. Shine zinatul hayatar duniya, ita ce kawar duniya kawai. Mata suna son wannan kyalkyali kyale-kyale ɗin. To ku dibi matan Annabi, shaidan ya riga ya zo musu. Sai Allah ce to ku in dai kawar duniya kuke so, to za a ba ku kawa. Fata alainu, Allah ce ku taho. Ya ce manzon Allah gaya musu sai su taho. Za a ba ku kawa, kawar duniya za a ba ku ita, duk yadda kuke so ku yi, ku yi, ku wataka, ku ji daɗi, za a ba ku, ku ji daɗi. To amma fa ku sani, manzon Allah bai son zama, bai zama da wanda ka son kawar duniya. La haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah shi ba duniya ce gaban shi ba, lahira a gaban shi. Don haka to manzon Allah fa za a ba ku kawar duniya in ita kuka so, amma fa manzon Allah zai canza ku. La haula wala quwwata illa billah. Ba dai kawar duniya kuke so ba, to ku taho, za a ba ku kawar duniya, ku tai can ku yi ta sharholiya, ku ta jin kawar, ku ta jin daɗin duniyar ku in ita kuke so, to amma manzon Allah bai zama da ku. La haula wala quwwata illa billah. Za a canza mai ku. Kuma sarahan jamila, rabuwa mai kyau, mai jin ta jin daɗi manzon Allah zai yi muku. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka raba mu da rabuwa. Allah ka raba mu da rabuwa. Allah ka raba mu da ƙawar duniya. Allah ka ba mu lahira mu ta neman ta. Sai mi gaba, alaramma.
فتعالين أمتعكن وأسرحكن
Sarahan jamila. To sai wace aya kuma?
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة.
Masha Allah. Karanta muna, alaramma.
A ba bai karanta ba.
Kan karanta.
Ba karanta Allah.
يا نساء النبي إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Mun ji wannan.
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة. والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi, alaramma. Me Allah ya ce? Wai amma kuma ga zaɓi, zaɓi ne Allah ya ba su. In dai ƙawar duniya kuke so, to ku tahi, za a ba ku ƙawar duniya, ku tahi ku yi ta jin daɗin ku. Shi kan manzon Allah ba haka yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu son lahira ya kaso. Sai Allah ce to wa in kuntunna turidnal, eh?
وإن كنتن تردن الله ورسوله.
Wa in kuntunna turidna Allah, amma in kun so, in manzon Allah kuke nuhi da daral akhirati, gida na lahira, in shi kuke so, wa inna Allah, shi Allah, a'adda lil muhsinati, ko yana ƙarawa ga masu kyautatawa, yana ƙara musu, waton yana jiyar da su daɗi. Eh?
منكن أجرا عظيما.
In kun kasance abin nan, za ku samu lada, ajaran, lada aziman mai girma. Allah zai ba ku lada. Shi Allah ya hi son mai son Lahira, ba mai son duniya ba. Allah yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an biyo da mushen akuya ana ja za a kai daji. Kusan cewa duniya gaba komi bace. Ana jan dan akuya ya mutu za a kai a zubar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ne, ku diba ku gani, kun ga wancan mushen ɗan akuya? Suka ce eh. Ce wallahi ya yi daraja ga Allah bisa ga duniya.
Hazihi hiya dunya.
Ya yi daraja ga Allah bisa ga duniya. Kai hihikan sauro ya yi daraja ga Allah bisa ga duniya da abin da ke cikin ta baki ɗaya. Don haka duniya ba bakin komi ba ce. Na ɗan bulbuto muku wannan ne domin mata kuna son ƙyale-ƙyalen duniya, muna son shi. Don haka mu yi ƙoƙari mu nemi lahira. Tazawadu, ku yi guzuri, ku yi guzuri na zuwa lahira. Duniyan nan za a batta. Ina uwayen mutum na farko na yanzu, ina suke? Sun tahi, sun bar duniyar. Don haka duk abin da ka tanadan makanka shi za ka gani ranar lahira, duk aikin da ka yi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Na mace makaranta.
Wayannan ayyuka da suka yi na alkhairi, Allah ya sa a mizanin ayyukansu na alkhairi. Kuma kun ga ba za a sake kuma waigowa ba sai wata Ramadanan. Ko da Ramadanan za ta sake dawowa kuma akwai wasu kayayyaki da ake buƙata. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki sa kanki a cikin wayannan ayyukan alkhairin. Kin ga su sun duk kwanakin nan da muka ɗauka muna karatun Alkur'ani da ƙoƙarinsu da gudunmawar da suka bayar, ko da ba sa wurin, duk ladar da za mu samu su ma Allah zai ba su.
Insha Allah.
Saboda sun ba da wani abu na gudunmawa domin ganin ci gaban karatun Alkur'ani, littafin Allah. Sai kuma tallafin marayu, shi ma kun ga yanzu gashi za mu ci gaba mu ɗaura inda muka saba. To wannan shine abin da nake tunatarwa ɗan cikin ɗan lokaci, abin da Malam Buhari ya manta bai sanar ba.
Ni lokaci da ya tafi.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin. Allah ya saka da alkhairi. Contribution da za a bayar sadaka, muna da zone uku: akwai gehen ita shugaba, akwai amira, da akwai ita kuma sakatariya. Ko ina yanzu in kuka tashi sai ki diba ina ne za ki rubuta sunan ki, wacce ce tafi kusa gare ki, sai ku haɗa ku rubuta, ko wacce ta rubuta abin da za ta bayar. Ƙarshe sai su mayar da abin ga sakatariya. Kila ke shugaba kwamiti, bayan wata 3 sai ku zauna ku gani menene matsala, me kun ka samu. Kuma sai kun yi haƙuri wurin buga waya. Shi yasa na ce a ɗauki number waya. Idan yanzu na ce zan ba da 2,000 duk wata, in ba ku ga 2,000 ɗina sai ku kira ni, mallam 2,000 ya ake ciki? Kun ga kun tuna mini. Haka ya kamata. Kuma duk wadda ta ɗauki alƙawarin za ta bayar, to ku neme ta ku tuna mata cewa ta ba da wayannan kuɗaɗen. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Malam Mustafa, sai kai mana addu'a shamila guda sai mu lallaba, lokaci ya riga ya shige. Assalamu alaikum warahmatullah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamin in yi addu'a,
An ce a kira meeting yanzu na yadda zan fara kiransu.
zan dan tofa albarkacin baki. 'Yan kwamitin tara kuɗaɗen marayu, shawara ita ce kamata ya yi in muna son mu ci gaba da tunawa da ƙur'ani da sauransu, kamar yadda aka taru ga azumi ana kullum ana tafsiri ana faɗakar da ku, to ina ba da shawara a samu lokaci-lokaci ko da wata guda-guda ana ɗan yanka muku, ana taruwa ana yi muku tafsir.
Ai kila kuna da Eh, ba makaranta akwai ta ranar wa'azi ba?
Muna makaranta. In akwai ranar wa'azi duka ba
Ai suna.
Ok, kuma duk ana taruwa ko?
ana taruwa gwargwado su.
Yawwa, to alhamdulillah. Don shi mutum ɗan adam ɗan tunatarwa ne, yusammal insu insani kafaratin nisyanihi. Mutum ana mai suna da cewa mutum saboda yawan mantuwarsa, amma in ana faɗakar da shi ana ƙara tunatar da shi, walillahi alhamdu. To sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah mu roƙe ka don ƙudurarka, don iradarka. Allah, waɗanda kake ɗiyautawa a cikin wannan wata, Allah ka sa da mu ciki. Allah ka ɗiyauta mu. Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka.
Wannan kuɗin mina na.
Malaman wannan makaranta da ɗalibansu Allah ya ƙara musu albarka.
Na mina na.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, waton wannan mai wanda ya asasa wannan gida, Allah ya mishi albarka.
Kurafsan guda.
Idan wayanda suka riga mu gidan gaskiya, waton suna abin nan, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanyaya musu. Mu kuma da sauran aiki, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wayanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah mun roƙe ka don girman ka, don zatin ka, don ƙofarka, Allah don ƙudurarka, Allah marayunmu Allah ka ƙara ɗaukaka musu, Allah ka tallafa musu, Allah ka tallafa musu. Wayanda ba su da mazaje, mata masu neman mazaje, ya Allah madaukakin sarki ya ba su salihan maza. Su ma mazaje wayanda ba su da mata, Allah ka ba su salihan mata. Allah mun roƙe ka don girman ka, don zatin ka, don ƙofarka, Allah don ƙudurarka, Allah wannan yanayi da mun ka shiga na rashin kashi, Allah ka kawo mana kashi, Allah ka kawo mana kashi, Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah mun roƙe ka don girman ka, don zatin ka, don ƙofarka, Allah don ƙudurarka, Allah ka ɗaukaka addinin ka da masu yin addinin ka. Allah ka ɗaukaka addinin ka da masu yin addinin ka. Allah ka kaskantar da kafirci da masu kafirci. Allah ka kaskantar da kafirci da masu kafirci. Rabbana.